Yanzu ni ba zan shiga rugunsumin siyasa ba, don ni ba ɗan siyasar fati ba ne. An sanni da wa'azin musulunci tun kafin Shagari ya zama shugaban ƙasa, tun kafin su Ironsi su juyin mulki, ni mai wa'azi ne. Wanda ya zo ya ce wa'azi na dan Tinubu ne, ya ci zali, kuma bai faɗi gaskiya ba, kuma baya sauraron wa'azin ne. Da yana sauraron wa'azin, da ya ga gurin da na kira Bola Ahmad Tinubu, ka taho ka yi Muslim Muslim. Na ce Wazirin Adamawa Atiku, ka taho ka yi Muslim Muslim. Na ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka taho mu zo mu yi Muslim Muslim. Na ce El Mustapha, ka taho mu yi Muslim Muslim. In za ku mun adalci, na taɓa faɗan haka a ɓoye ko a bayyane? To kai mai ce ina yi ne dan Bola Tinubu, to na kira Bola Tinubu, na kira Atiku, na kira Kwankwaso, na kira El Mustapha tun kafin lokacin kuma muke yi. To da Allah a riƙa adalci. Kar ka ce na ce Muslim Muslim don Tinubu. Tinubu ma kiransa na yi, na ce mu yi Muslim Muslim, ba gudu ba ja da baya. Da aka zo, marasa sanin Allah sai suka shiga tsafe-tsafe, suka shiga ziga masu ragon jini, musamman yara. Sun bi ta hanyar zanga-zanga, wasu ya matsa mana Najeriya. Sun ɗauki ƙarya sun ce ita ce makaminsu. Maƙaryaci kuma ba zai ci nasara a duniya ba, ba zai ci nasara a lahira ba. Waɗanda ba musulmin ba, akwai wanda suka yi tattaki ko irin na Shi'a ko na waye dai har Amurka, suka ce wai mu musulman Najeriya muna kashe Kiristoci saboda gogewa da ƙarya. Da aka samu wawan shugaba a can, sai ce zai zo ya faɗa mu da yaƙi. Ƙasar mu daban, taka daban. Ya ce sai ya gina asibiti na Kirista kawai a Najeriya. Sai ka ji mahaukaci. Jama'a, a Najeriya mu musulmi ai mun kai wajen 80%. In baka yarda ba, faɗi naka. To a zuwa ce za a yi asibiti amma ban da musulmi sai Kirista, in ji Trump. Wannan ba zai iya jagoranci ba. Jama'a, wanda yake ce ni ba na son Kiristoci ya mun ƙarya. Tun ina matashi nake bin gidajen Kiristoci, gidajen masu bautar dodanni da sauransu, ina kiransu zuwa Islam. Yanzu ban san iya yawan mutanen da Allah ya ɗaga darajar mu suka musulunta ta hannunmu ba. To bari ku ji wanda ba su musulunta ba ma, da yawa muna ɗasawa da su, kuma dai ban taɓa fasa faɗar Muslim Muslim ba. Wata ba musulma ba a ƙasar Amo, a ƙaramar hukumar Basa a jihar Filato, na yi wa'azi Juma'a ta huɗu kenan. Ashe ta zauna tana ji. Ashe ɗanta ma ya je, shi kuma ya ji wa'azin 'yan tayan a wani guri. Ashe sun samu saɓani da ɗan da mahaifiyar. Sai ɗan, na san za su tafi, to baka eh roƙe ni, ne ma ka roƙe su, su ban nan kai gurin, na san suna da nisa, ka ce musu tun asuba nake nan. Wato wannan mata sai ta zo tana zaune, sai ɗanta, duka ba musulmi a ciki, sai zo ya ce mata don Allah yana son ta yafe masa saɓanin da ya da gyatu masa. Sai ta ce saboda mai? Ya ce na ji wa'azin 'yan taya, shi ko ba musulmi ba ne.
Ce, "Kai ma ashe ka ji?" Ta ce ai ita ma ta ji. Ta ce to tun da ka ji ka yi ladama, ta ce to ta yafe masa. Wa'azin nan yana wa musulmi amfani, yana wa wanda ba musulmi ba amfani. Haka ne? To tun da ana son in tsaya, bari in zo muku wa'azin ko kuma jagororinmu. Allah ya sa kun ji wa'azin. Akwai mahimmancin cika alkawari, akwai mahimmancin riƙon amana. Wallahi da suka tashi 'yan siyasar nan suna bayani, ya ce ashe mu wa'yansu bayan masu wa'azin namu ma kusan 'yan dagaji ne, sun fi mu baki. Haka ne ko ba haka ba? Wanne ne a wa'azinsa kuka ji yana kara? Suna maganar waje da Islam ko a Islam? Kun san addininsu Musulunci ne. To ni na je Sokoto, na ga aikin gwamnan Sokoto na talakawa. Na je Jigawa, na ga aikin gwamnan Jigawa na talakawa. Na je Kebbi, na ga aikin gwamnan Kebbi na talakawa. Na je Kano, na ga aikin gwamnan Kano na talakawa. Ni da na saba cewa Muslim, Muslim, ashe wayansu ba sa sauran ran wa'azi. Wallahi ran da na je Kano na ce Muslim, Muslim, a zuciya ta fara sal, ba na tsammanin wannan zai kawo wata ma damuwa. Kuma iyakacin ganewa ta na faɗa, sai cibi ya zama ƙari. Ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Na ce kai, na ce muna da sauran aiki, na ce zan kira malamai a zo mu sake shirin wa'azi. Mu dai banda mu a zagi, banda mu a ƙage, banda mu a saba alkawari. Kuma gaskiya ne, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kamar ya ji yadda wa'yansu suke zuwa wai za su zuga ni. Alhaji Sani, mai aka maka? Na ce an mun Muslim, Muslim. Wato me suke so in ce an yi min? In ma harkar duniya ce, ni ɗin nan a nan jihar Filato daga Jos zuwa Ukur, an yi lokacin gwamnatin da sai mai awa 5 daga Jos zuwa Ukur ba ma iya zuwa. Masallacin da nake wa'azi ɗan taya, wallahi sai an lalube mutum wai ko da bom a jikinsa a wata gwamnatin. To dan Allah mu faɗa, dan Allah, Ahmad Bola Tinubu da ya zo, rabon mu da a lalube mana aljihu ana tsoron bom kwana nawa? Da wannan kwanciyar hankalin, da lokacin da ake wucewa da motoci Hilux Hilux ana tafiya Maiduguri, ana kashe mana al'umma har shanu a kara a yadin Buni, ko ba a yi ba? Da wancan da yanzu, dan Allah wanda ne tsaro ya fi kankama? To ni a gona wannan gwamnatin wallahi ta yi rawar gani. Ahmad Bola Tinubu, Allah saka mata alheri. Ko na kewaye da shi, Allah ya saka muku da alheri. To kafin tsaya, ya aiko wasu gwamnoni. Na yaba wa gwamnan Jigawa. Yawa, ina dan kan manta don wannan gwamnan ne ba faɗa ba. Yobe, Mai Mala, shi ta ko dan na saba an je har gida ne mu zauna da shi. Mai Mala wanda ya ciri tuta ta Musulunci, aka zo aka ce wanda ya karatun allo na Muhammadiya a koro shi daga jihar can ta daura da mu. Wai ya yi laifi don alarama ne. To balle fasuwa ne, su ma suka dinga bin wai alarama wai ya zo da karatun da ba sa so. Sai Mai Mala Buni ya fito ya ce jama'an Najeriya duka, duk wanda yake karatun Alkur'ani ya zo jihar Yobe, nan gida ne. To musulmin kirki, wannan magana daɗi za ta mana ko rashin daɗi? Kai, Allah ƙara rushe corona, Allah tona mata asiri, Allah raba mu da rashin adalcin Yahudu da Turawa. Isra'ila da ta dinga jefa bama-bamai tana kashe jirajirai a Gaza, ƙungiyar da take ƙarya tana kare haƙƙin 'yan adam, Kun taɓa jin bakinta akan sharrin Isra'ila na barna? Yahudu, wata Bayahudiya da sauran Yahuda da suka ga ana kwankwatse musulmi haka siddan, wallahi wasu Turawan suka ce ba sa goyon bayan Isra'ila, amma Human Rights Watch har yanzu ni ban ji ba, sai dai ko da kun fi ni jin ko kun ji sun tanka. Sai mutum ya zo ya yi kirari kuma ringa bi a hankali. Daga ƙarshe, ni ga abin da nake so ina gaya muku kafin in ƙara nanatawa mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wanda ya shigo gwamnati a dace. Allah ya dinga ba mu ruwa ba fari, Allah ya dinga ba mu abinci mai yabanya. Kai jama'a, albishirinmu, ni Muhammad Athani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, na ci masarar gona ta ta bana. Akwai mai goyo uku uku, ta yi naci a Najeriya zamanin mulkin Bola Ahmad Tinubu. Allah ya gaya wa manzon sallallahu alaihi wasallam, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Kai, mu mun ji daɗin wannan gwamnatin. Daga ƙarshe, da Allah da suka zo suka ce za su yi zaɓe ɗin nan, na ce na ƙuri'a ne. Malam Nasiru, taka nawa ce? To ni ma tawa ɗaya ce. Alhaji Ibrahim Masari tasa nawa? Shi kansa shugaban ƙasar nawa? To ba wata karin magana tura mai cewa majority carry the vote, babu. To wai me yasa ake cewa karɓa, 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 karɓa? A to ina zaɓen? Wato yanzu in mun yi ƙuri'an mu, komai yawan mu, in kun yi wa wani alƙawari, karɓar ka ce, karɓar ka ce, sai ku ƙwace mana ƙuri'ar, ku yi bikin dangi da shi. Jama'a, zaɓe ana bikin dangi ne da shi ko ana jefa ƙuri'a? Waɗanda suka fi yawa ne za su ci ko marasa yawa? Wallahi da marasa yawa ne suke ci, da ba 'yan majalisa musulmi a Jamus. Da marasa yawa ne suke ci, wayansu ba musulmin ba ne, in cutar kafirai ta dame su sai su ce, "Ina musulmi, ina musulmi?" In suka wawaka suka rasa musulmi, in suka ji wannan ana ce wannan ma musulmi ne, kamar yadda aka yi wa Obama, suka ana ce ai musulmi ne, har ana ɗaukar hotonsa da Captain Zuleka da buta. Sai Amerika suka zo suka ce, "Zo, zo Obama, ga dala ɗai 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 ɗai." Suka ce de ka tsaya. Suka ce sun tuba da zagin baƙar fata, zo ka tsaya Amerika a zaɓe ka. An zaɓe shin ko ba zaɓe shi ba? Ya cin ko bai ci ba? Ya shekara 8 yana mulki a Amurka, har ya kawo mana gudunmawa da ya ga gidadawa marasa addini, marasa adalci suna ƙarya, suna ce za a raba Najeriya kaza kaza. Kaji wanda bai da kowa shine zai raba Najeriya. To kai me? Mu tattaro naka ya naka daga fani sai mu koma da shi Enugu, wa zai ɗauke ku a can din? Ko da kuka zo kuka yi baran baran a Sokoto, kuna cin karanku ba babbaka, ana kallon ku. Ku ne za ku ce mana za ku raba ƙasa? To ku raba mu gani. Mu Najeriya muna son ta a haɗe. Sai Obama yana cewa, "To keep Nigeria one is a task that must be done," in ji Obama, ko bai faɗa ba? To kun ji mutum daga, a ba America ba, nan garin mu Afirka, Kenya, ya mulki Amerikawa, cutar Turawa ta dame su, sun zaɓe shi da kansu. Yanzu shi ne ni zan zo don Allah, lokacin su Sardauna, jihar Filato jihar gabar ɗin Najeriya ce? Ta ina ce? To a nan aka haife mu, ni dai a nan ma aka haifi mata, ni kuma na wuce shekara 75 a Najeriya nan. Wanda ya shekara ɗaya a guri yana da damar ya zaɓa, yana da damar a zaɓe shi. Shine wani zai zo don rashin kunya. Muna jihar Arewa, lokacin ma ba a yi Fulatan ba, a haife mu, a haifi gyatumanmu, ka zo ga mu da yawanmu, kansila ya ci zaɓe a unguwan nan ta Unguwar Rogo Da ƙuri'a 100,000. Sannan ɗan House of Representative ya ci ɗan majalisar dokokin ƙasa a Langtang ta Kudu da ƙuri'a 16,000. To a auna, zalunci ya fito fili. To ga kunan 'yan majalisa ne, ku je ku tona wannan cuta da murɗiya ake danne mu, ku gyara. Da shari'ar banza ake murɗe mu, ku gyara. Da lalataccen shugaban INEC ake murɗe mu, ku gyara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Allahu Akbar. Jagora, Commander, GOC, Garrison Commander. Allah ya saka da alheri, Your Excellency Kabiru Masari. Haka yake. Yanzu mai girma mai ba shugaban ƙasa shawara, His Excellency Alhaji Kabiru Ibrahim Masari, da sauran manyan 'yan tawagan nan da suke tare da shi, na ga suna shawara da gwamnan Yobe da kuma mai girma Deputy Speaker sun tausa.